Muka bar ilimi ya rushe ƙasar nan, dole ta zam a narke cikin rikici, mugun talauci da karkashe manya da ƙanƙananmu.
A kyautata tsarin ilmu domin a ceci ƙasar Najeriyar mu.
Muna da ƙara tunawa manyan ƙasa mahukunta kar ku manta.
Tabbas ko akushi ya tsage yana gaba da ƙwarya.
A kyautata tsarin
Lale maraba da Garkuwar Al'umma S Radio, tashar da ta yi fice a fannin faɗakarwa, wa'azantarwa kuwa ita ce ƙarshen zance.
Da ilmu ake rayar da dukkan ƙasa har ai sha'awar
Haka abin
A
zuwanta.
yake a fannin baku nishaɗi S Radio.
ceci ƙasar Najeriyar mu.
To akan haka ne aka ba ku damar a baya kuka yi ilimin ku kyauta, da shi kuka kai ga hawa muƙaman da yanzu kuke kai ga ku ga
Mun yi muku tanadin shirye-shirye masu daraja da kima. Murɗo ka kunno mu a kan mita 105.9 a zangon FM Garkuwar Al'umma.
A kyautata tsarin ilmu domin a ceci ƙasar Najeriyar mu.
mu. Duk wanda ya sha inuwa ta gemu ba zai yi kama da makwallato ba.
A kyautata tsarin ilmukanmu.
Idan gaba ta yi daɗi ba a mance baya ta ɓaci cikin duhu ba.
A ceci ƙasar Najeriyar mu.
Saboda tuwon gobe ake sake wanke tukunya ba ba'a ba, ku dubi batun ilimi don Allah ku yunƙura ceto al'ummarmu.
A kyautata tsarin ilmu domin a ceci ƙasar Najeriyar mu.
Mazowa mulki ku ta'ala ya baiwa akalar al'umma fa.
A kyautata tsarin ilmukanmu.
Ku daure ku yi wa ƙasar mu gata, ku sa mata jinka har da rumfa.
A ceci ƙasar Najeriyar mu.
A ceto harkar ilmu ai tattalin gyara shi ta duka gyaffa, idan jahilci ya yi fure har da ‘ya'ya kowa za ya damu.
A kyautata tsarin ilmu domin a ceci ƙasar Najeriyar mu.
To gaba ɗaya jama'ar ƙasa ta mazanmu da mata ban rage ba.
A kyautata tsarin ilmukanmu.
Sarakai, malamai da attajirai, ku fito yaro da.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa. Gari
Masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sannunmu da warhaka, kuma barkanmu da sake haɗuwa da ku cikin wannan shiri na Gari Ya Waye.
soyayya ta cikin nutsuwa tsaf a waye ba na yin wauta. Mutanen.
Shiri da ke zuwa muku a kowace ranar aiki daga Litinin zuwa Juma'a tare da ni Nasir Suleiman Sale.
Ka ji maigida, a bar dai tonawa.
A shirin namu na yau, kamar dai kullum, muna ɗauke da hatsin bara, wato taɓa ka lashe, gutsutsurin shirye-shirye kenan guda biyu. Daga farko akwai ɗan taƙaitaccen nasiha, na biyu akwai shirin nan na Daga Marubutanmu wanda Zainab Yawale Sharif take gabatarwa. Muna roƙon Allah, yanda muka waye gari cikin ƙoshin lafiya, Allah ya sa mu wuni lafiya, ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kuma abin da lafiyar za ta ci. Yanda Allah ka rufa mana asiri a farkon rayuwarmu, muna roƙonka ka ci gaba da rufa mana asiri har zuwa ranar da za mu tashi ƙiyama. Ya Allah, muna roƙonka alherorin da ke cikin wannan rana ka haɗa mu da su, duk wani sharri da ke cikin wannan rana, ya Allah, muna roƙonka ka kare mu da su. Da fatan ɗaukakin masu sauraron mu duka an tashi cikin ƙoshin lafiya, kuna sauraron S Radio Abuja kan mita 105.9 da ke da matsuguni a lamba 59 kan titin Faraku, daura da Titin Malam Aminu Kano a nan Wuse 2, Abujan, Najeriya. Kamar yadda na faɗa, taɓa mu na farko a cikin wannan shiri shine takaitacciyar nasiha. Za mu saurari takaitacciyar nasiha ce daga bakin Ashek Abdulrazak Yahaya Haifan, wanda ya mana magana akan kyautata niyya. Ai sauraro lafiya.
Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan rashin dacewar niyya. Rashin dacewar niyya. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, kuma an karɓo hadisin nan daga Abu Hurairah, Allah madaukake kara masa yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, manzon Allah ya ce, yaqulu Allah, Allah maɗaukaki yana cewa, idza arada abdi an ya'mala sayyi'atan, idan bawana yayi nufin zai aikata mummunan aiki, fala taktubuha alai, to kada ku rubuta laifin wannan aikin a kansa, hatta ya'malaha, har sai ya aikata ta. Fa in amilaha, idan ya samu aikata wannan mummunan aikin, faktubuha bi mithliha, sai ku rubuta wannan mummunan aikin gwargwadon yawanta. Idan sau ɗaya ya aikata, sai a rubuta laifinsa ɗaya. Wa in tarakaha min ajli, idan kuwa ya bar wannan mummunan aikin saboda ni, faktubuha lahu hasana, sai ku rubuta masa ladan kyakkyawan aiki. Wa idza arada an ya'mala hasanatan, kuma idan bawana yayi nufin ya aikata kyakkyawan aiki, falam ya'malha, amma bai samu damar aikatawa ba, faktubuha lahu hasana, sai ku rubuta masa ladar kyakkyawan aiki guda. Fa in amilaha, idan ko ya samu aikatawa, faktubuha lahu bi ashri amsalha, sai ku rubuta masa da ninki 10 na wannan aikin. Wato kamar ya aikata wannan abin sau 10, za a ba shi lada ninki 10, ila sab'i mi'ati bu'ifin, har zuwa ninki 700. Wannan hadisin yana Sahihul Bukhari, Kitabut Tauhid, babu qaulillahi ta'ala yuriduna an yubaddilu kalam Allah, shine hadisi na 7501. Wannan hadisin na Abu Huraira ya taho da tsari daban-daban. Kaga an samu kalma ta al-irada a riwaya ta al-Imam Bukhari, amma a riwaya ta al-Imam Muslim aka kawo kalma ta al-hadis. Idza tahaddasa abdi, idan bawana ya zanta maransa, shine tahaddasa, idan mutum ya gaya maransa zai aikata wani abu mai kyau, fa ana aktubuha lahu hasana, Allah ya ce ni zan rubuta masa ladan yayi abu mai kyau, malam ya'mal, matuƙar bai aikata abin ba. Wato idan ka gaya ma ranka cewa za ka aikata wani abu mai kyau, kamar a wancan riwaya, idan ka yi nufin aikata wani abu mai kyau, to Allah maɗaukaki ya ce zai rubuta maka lada, zai rubuta maka lada ba kama aikata abin ba. Fa'iza amilaha, idan ko ya aikata wannan abin, fa ana aktubuha bi ashri amsaliha, zan rubuta masa ninki 10 na wannan aikin. Wa idza tahaddasa bi an ya'mala sayyi'atan, idan bawana ya zantar maransa zai aikata wani abu mummuna, fa ana aghfiruha lahu, ni zan gafarta masa. Kaga idan kai tunanin za ka yi wani abu mai mara kyau, Allah ya ce zan gafarta maka, kenan ba za a rubuta maka laifi ba. Ma lam ya'malha, matuƙar mutum bai aikata abin ba. Fa idza amilaha, to idan ya aikata wannan abin fa ana aktubuha bi ashri amsalha, sai in rubuta masa ninki 10 na wannan abun da ya aikata. Aktubuha lahu bi misliha, kai zan rubuta masa gwargwadon yawan abin da ya aikata mara kyau.
Wannan kaga riwaya ce ta al-Imamu Muslim, wanda Allah da kansa yake cewa shi zai yi. A wancan riwaya ta al-Imam Bukhari fa umarni ne Allah yake bayarwa. Allah ya ce idza arada abdi an ya'mala sayyi'a fala taktubuha. Kaga wannan umarni Allah yake wa mala'iku. Amma a duka waɗannan riwayoyi guda biyun babu kalmar mala'ika da ta bayyana. Sai dai da ka ji hadisin ka san Allah yana umarni ne ga mala'iku, saboda su suke rubuta ayyukan ɗan adam. Shi yasa Allah maɗaukaki ya ce fala taktubuha alaihi hatta ya amalaha, kar ku rubuta masa komai sai ya aikata. Amma a wannan riwaya ta al-Imam Muslim Allah ya ce fa ana aktubuha, ni zan rubuta masa. Wanda yake fassara wannan wata riwaya ce kuma har yanzu ta al-Imam Muslim. Wa qala Rasulullah, a wannan riwayar sai manzon Allah ya ce qalatil mala'ikatu, mala'iku suna cewa rabbi, ya Allah, zaka abduka yuridu an ya'mala sayyi'a, ga bawanka yana son zai aikata mummunan abu. Kaga kenan mala'iku suke gaya ma Allah, idan mutum yayi yunkurin zai aikata wani abu mara kyau, to mala'iku suna sanar da Allah kafin ma mutumin nan ya aikata. To shine sai manzon Allah ya ce wa huwa absaru bihi, ai Allah ya fi su ganin bawa, amma suna isar da aikin su ne. Allah ya sa su su yi aiki na lura da ɗan adam, saboda haka idan suka ga mutum yana ƙoƙarin zai aikata wani abu mara kyau, za su yi maza su sanar da Allah Tabaraka wa ta'ala. Faqala, sai Allah ya ce urqubuhu, ku dai ci gaba da lura da shi, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, ku dai ci gaba da lura da shi. Fa in amilaha, idan ya aikata wannan abin mara kyau, faktubuha lahu bi misliha, sai ku rubuta masa gwargwadon yawan abin. Idan sau ɗaya yayi wannan laifi, sai a rubuta masa laifi guda. Wa in tarakaha, in ya bar wannan abin bai aikata ba, faktubuha lahu hasana, ku rubuta masa lada. Mutum ya yi yunkurin zai aikata wani abu mara kyau ya fasa, Allah ya ce to a rubuta masa lada. Sai Allah ya ce inna ma tarakaha min jarraya, ai saboda ni ya bar wannan laifin. Kaga kenan ya tabbata cewa mala'iku ne suke rubuta waɗannan ayyuka waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake musu umarni a riwaya ta al-Imam al-Bukhari. Wannan hadisin da muka karanta riwayar al-Imam Muslim ce, shine hadisi na 129, yana Sahihul Jami' Sagir, hadisi na 4356. Don haka mun ka dubi kamar yadda malamai suka yi sharhin wannan hadisi, misalin su shine al-Imam an-Nawawi, Sharh an-Nawawi ala Sahih Muslim, a juz'i na 2 shafin 312. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna ma tarakaha min jarraya, ai abin da yasa ya bar laifin saboda ni ne, in ji Allah. Fasara tarkuha laha li khawfi Allah ta'ala, abin da yasa fasara tarkuhu laha li khawfi Allah ta'ala, abin da yasa mutum ya bar wannan laifin, abin da yasa ya bar laifin bai aikata ba saboda tsoron Allah ne. Kaga Allah da kansa ya faɗa musu, idan bawa na yayyin kuɗin zai aikata wani abu mara kyau, idan ya fasa saboda ni, ku rubuta masa lada. Ashe kenan kafin ka samu lada sai ka fasa aikata laifi da nufin me? Saboda tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Mujahadatihi nafsahu al-ammaratu bisu'i fi dhalika, ya zama ka dage ka yaƙi ranka lokacin da zaka aikata wani abu mara kyau, a lokacin da sha'awar aikata zunubi ya shiga ranka, ka daure ka saba ma shaidan, ka saba ma son ranka, isyanuhu hawahu, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai ce a rubuta maka lada. Saboda me? Ka bar wannan abin saboda Allah ne, saboda tsoron Allah. To wannan riwaya, riwayoyi kashi biyu kenan. Sannan akwai riwaya ta uku, duk dai hadisin Abu Huraira. Wannan riwaya ta uku ta zo da kalma ta uku. Kaga a kalmar farko, a riwaya ta farko ta al-Imam Bukhari, annabi ya ce idza arada abdi, idan bawa na yayi nufi. A hadisin al-Imam Muslim fa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce idza tahaddasa abdi, idan bawa na ya zantar maransa. Sai wannan riwayar kuma ita ma tana Sahihu Muslim, hadisin 128. Allah Tabaraka wa ta'ala, qala Allah azza wa jalla, Ya ce idza hamma abdi, kaga an samu kalmomi guda uku: idza arada, idza tahaddasa, idza hamma, duk ma'anarsu niyya ce. Saboda haka yasa waɗannan hadisai suke fassara kawunansu. Me ake nufi da idza arada abdi? Shine idza tahaddasa abdi. Menene ma'anar idza tahaddasa abdi? Idza hamma abdi bi sayyi'atin aw hasana. Kaga dukkan su sun taho daga hadisin manzon Allah, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya bayyana su. Saboda haka yasa da al-irada da alhammu suke ɗaukan ma'ana guda. Allah madaukake ce idan hamma abdi bi sayyi'a, idan bawana yayi yunkurin zai aikata wani abu mara kyau, fala taktubuha alaihi, kar ku rubuta masa. Fa in amilaha, idan ya aikata, faktubuha sayyi'a, sai ku rubuta masa laifi ɗaya kawai. Wa idan hamma bi hasanatin, idan yayi yunkurin zai aikata abu mai kyau, falam ya'malha, amma bai samu damar aikatawa ba, faktubuha hasana, sai ku rubuta masa lada guda ɗaya. Falam ya'mal bil hasana, falam ya'malha katabtuha lahu, idan ko bai aikata ba, ya ce to zan rubuta masa hasana, lada guda ɗaya, saboda ya fasa domin Allah. Fa in amilaha katabtuha lahu ashara hasanatin, idan mutum ya aikata wani abu mai kyau to sai a bashi lada 10, idan yayi yunkurin aikatawan ya samu lada guda. Wa idza hamma abdi bi sayyi'atin wa lam ya'malha lam aktubha alayhi, idan bawa na yayi yunkurin zai aikata abu mara kyau bai aikata din ba, to ba za a rubuta masa komi ba, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa in amilaha, in ya aikata, katabtuha wahida, sai in rubuta masa laifi ɗaya. Idan ka dubi waɗannan hadisai za ka iya fahimta kamar yadda malamai da suka tattara hadisin wuri guda sai suka gano abubuwa guda biyu. Na ɗaya, wannan ya zo ta bayanin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Zadul Ma'ad, yana mujallal na 5 shafi na 204. Man azama alal ma'asiya wa lam ya'malha, idan mutum yayin yunkurin zai aikata laifi amma bai aikata din ba, fa huwa baina amrayn, yana tsakanin abubuwa guda biyu ne. Imma Allah tuktaba alaihi, ko dai ba za a rubuta masa zunubi komai ba, kayi nufin za ka saba ma Allah amma baka saba mishi ba, to ɗayan biyu ne, ko dai ba a rubuta maka komai ba, wa imma an tuktaba lahu hasana, ko kuwa a rubuta maka lada. Me yake bambanta su? Idan ka yi nufin laifi za ka aikata laifi sai ka fasa, ɗayan biyu ne, ko dai ba za a rubuta maka komi ba, ko kuma a rubuta maka lada. Me ke sa a rubuta maka lada saboda ka fasa aikata laifi? Sai ya ce idza tarakaha lillahi azza wa jalla, idan ka bar wannan laifin domin tsoron Allah ne. Idan ka bar wannan laifi domin tsoron Allah, to ba za a rubuta maka zunubi ba, sannan kuma ma za a rubuta maka lada, za a rubuta maka lada.
To masha Allah, takaitacciyar nasiha kenan kuka saurara daga bakin babban malaminmu a Sheikh Abdulrazak Yahaya Haifan, wanda ya mana bayani akan kyautata niyya. Da fatar za mu kyautata niyyarmu, da fatar za mu kiyaye duk wani abu mai kyau mu yi ƙoƙari mu yi shi dan Allah, abu mara kyau mu yi ƙoƙari mu bar shi dan Allah. Shirin nan ne na Barka ko na Gari Ya Waye kuke sauraro daga nan S Radio Abuja, garkuwar al'umma da ke kan mita 105.9. Yanzu kuma lokaci ne da za ku shigo domin ku tofa albarkacin bakinku kan wannan takaitaccen nasiha. Kada ku manta za ku iya kallon shirin kai tsaye a shafina na TikTok, watan da sunan Nasir Suleiman Sale. Sannan daga baya za ku iya samu a shafina na Facebook da kuma Salula Multimedia a YouTube. Malam Abdullahi Ibrahimu, bari mu fara da kai. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa
Allah sa na faɗi sunan daidai yau.
Nasiru Suleiman, ai daman kai ai baka cikin wannan mantuwar ba. Kawai da ce ake dan can ake samun ta wani, domin na fuskanci biyu da Abdullahi.
Eh, ƙwarai.
Akwai wani Abdullahi Yalo, kuma akwai ni Abdullahi Isa.
Tabbas, tabbas. To da fatan
Dan mutanen gane karamar hukumar Sumaila ta jihar Kano, mazaunin Jos da Abuja.
Masha Allah, da fatan an wayi gari lafiya.
Alhamdulillah, ya ibada, ya al'amura?
Alhamdulillah, da fatar ka saurari nasiha.
Na saurari nasiha kala biyu.
To.
Na farko, addu'o'in da ka gabatar kai kanka na buɗe gidan rediyon nan, gaskiya farkon kama aikinka na ji daɗin sosai kuma na jin daɗin su.
Muna godiya sosai, Allah ya amsa mana.
Da fatan kai kanka Allah ya ƙara maka lafiya da hazaƙa da ɗaukaka da kariya.
Amin, tare da ku duka baki ɗaya.
Lallai kan malam ya ja hankalin al'umma akan wani ginshiki na rayuwa.
Na'am.
Kuma rayuwa wacce ta kasance har cikin ibada, idan an kasance duk wanda ya kasance a rayuwar nan ba shi da niyya ko da ɓangaren ibada ne.
Na'am.
To ibadarsa kusan ya yi aikin banza ne.
Tabbas haka ne.
To da fatan ina jan hankalin 'yan uwa mabiya wannan kafafen watsa labarai da wanda ma ba sun kasance musulmai.
Na'am.
To mu kasance muna kulla niyya ta alkai. Domin niyyar nan ita ce za ta yi mana zagoranci zuwa ga gidan aljanna.
Tabbas haka ne.
Da fatan za mu tashi lafiya, Allah ji kan mahaifa, Allah saka lafiya.
Amin, muna godiya sosai Malam Abdullahi, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da S Radio garkuwar al'umma kan mita 105.9. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa
Da wa muke magana kuma daga ina?
Kuna magana da Abdulmajid Abubakar daga nan Ministers Quarters.
To Abdulmajid Abubakar?
Na'am.
Na'am, na'am.
Nan Ministers Quarters.
Ka saurari nasiha?
Tabbas malam ya ɗauko babban lamari a cikin addini ma musulunci gaba ɗaya.
Masha Allah.
Saboda duk kam gaba ɗaya ayyuka da sallah da azumi da zakka ba abin da ke bata su ba ne.
Ikon Allah.
Niyya ke gyara aiki.
Na'am.
Kuma shi ke bata aiki gaba.
Masha Allah.
Wannan shi ne ginshiƙi gaba ɗaya na dukkan ayyukan da mutum zai aikata.
Na'am.
Ya zamo ya gyara niyyarsa.
Na'am.
Saboda in niyya in bata gyaru ma ba, to aiki na iya lalacewa gaba ɗaya.
Tabbas.
Muna fatan dukkan ayyukan da za mu zama muna kyautata niyyar, muna gyara niyoyin mu gaba ɗaya.
To Allah ya tabbatar.
To amin amin, Allah kuma ya tausaya mana ya amsa mana ayyukan.
Amin amin.
Na gode, ina alfahari da wannan gidan rediyon.
Muna godiya Malam Abdulmajid, gaisuwa ga mutanen Ministers Quarters.
Daga mai sauran ku a koda yaushe.
Masha Allah, da fata za ku ci gaba da kasancewa tare da S Radio garkuwar al'umma kan mita 105.
Fatan za ku lafiya.
Allah ya sa mu. Muna godiya sosai, bari mu je ga mai kira na gaba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Da wa muke magana kuma daga ina?
Barka da safiya.
Barka ki da hajiya, da wa muke magana kuma daga ina?
An tashi lafiya.
Alhamdulillah.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Sannu da ƙoƙari fa.
Sannan ki hajiya, da wa muke magana kuma daga ina?
Da fata an waye gari lafiya.
A lafiya lau, alhamdulillah.
Yanda muka waye gari lafiya, Allah ya sa mun lafiya. Mun ji nasiha malam sosai.
Masha Allah, masha Allah. Da
Allah ya sanya mu ji mu yi aiki da shi kuma.
Amin amin.
Allah ya tsarkake mana zukatanmu kana.
Har tana tuntsirawa ta ce, "Ai baka iya hawa." Ya ce, "Saboda me?" "Saboda baka da guri, kuma iska zai iya yi maka lahani tunda baka saba ba." Ya ce, "Ke me yasa bai miki lahani ba kafin ki saba?" Ta ce, "Ni? Ai babu abin da yake min lahani irin iska. Kullum fa na koma gida sai na suma. Mama na ta yi ta kwara min ruwa sannan nake farfadowa." Wannan yarinya ta gama raina masa hankali, abin da ya ayyana kenan a ransa. Ko da yake ya shiga tababa shi ma na zamantowarta mutum kamar yadda ita kanta take tababa. Shi kam ya ci alwashi ko ma aljana ce zai ci gaba da bibiyar ta har ya gano ko wace ce ita. Da farko ya so sharewa da lamarinta, amma a cikin kwanakin hudun da bai kula ta ba, zuciyarsa ce ke a zazzala. Ya shiga wani irin bahagon yanayi na mararinta. Daurewa kawai yayi yana kawar da kai ga dukkan abin da zai alakanta shi da ita, amma hakan ya ci tura. Ya dai yarda ya kuma amince ya kamu da matsanancin son halittar da bai san tartibin daga cikin halittun da ta fito ba. Ya ja gwauron numfashi kafin ya ce, "Kin gani ma idan iskan ya yi min lahani sai mamanki ta kwara min ruwa na farfaɗo." Wannan karon ma sai da ta kuma yin dariyarta sannan ta ce, "Gaskiya mamana ba ta bari na je mata gida da wani, wai ba ta son ganin baƙuwar fuska a gidanta, ta fi son kullum ta ga fuskar da ta sani." Ko meye dalilin hakan? Ya buƙata yana tsare ta da idanu. "Ni ma ban san dalili ba," ta ba shi amsa cikin yanayin damuwa. "Na dai lura ba ki son na je gidanku." "To ai ban san me yasa kake son zuwa gidanmu ba," ta faɗa. "Ina son na gaishe da mahaifinki in ji shi." Ba zato ba tsammani ya ga hawaye shar-shar na zuba daga idanunta. Kafin ya ce wani abu ta ci gaba da cewa, "Mahaifina Allah ya yi masa rasuwa a gidan gonarsa sanadin tuntuɓe da ya yi da ƙahon lifas. Ya dinga aman jini, daga ƙarshe aka dangana shi zuwa asibiti. A can ya rasu, kuma a ranar aka haife ni." Cikin yanayin tausayi da ruɗani ya ce, "Meye lifas?" Ta ce, "Ni ma ban sani ba, kawai dai an faɗa min da shi ne ya yi tuntuɓe." "Wa ya faɗa miki?" ya buƙata. Ta ɗaga kanta sama kamar mai tunani can ta ce, "Ni ko shi mahaifin nawa ne ya faɗa min? Ko kuwa Yakub ne? Ko Inna Yaduwa? Kai ni na manta ma dai ban sani ba. Amma kuma kamar da ƙahon lifas ya yi tuntuɓe." Akwai alamar tambaya mai ƙarfi na zamantowar Shahuda mutum. Saboda ya za a yi mutumin da ta ce a ranar da ya rasu ta zo duniya kuma har ya samu damar faɗa mata abin da ya tuntuɓe da shi? Ƙaddara ma dai shi ɗin ne ya faɗa, sai dai ga waninsa da ta yi wayo kuma aka sanar mata. Waye Yakub da Inna Yaduwa? Duk yadda aka yi tana da alaƙa da su, kuma zai iya yiwuwa cikinsu ne wani ya faɗa mata. Idan haka ne, meye gaskiyar lamarin, mutum ce ita ko aljana? Katse masa tunani ta yi da cewa, "Mahaifina na so na, amma sai Allah bai nufa za a haife ni a lokacin da yake da rai ba. Bayan mahaifina mutum ɗaya ne ya so ni kamar mahaifin nawa, shi kuma ya tafi ƙasar Senegal karatu." Uncle Hamza ya ce, "Da gaske kike?" Ta yamutsa fuska sannan ta ce, "Ban gane ba." Ya ce, "Mahaifinki ya rasu?" Ta ce, "Tabbas." "To ina mahaifiyarki, ko ita ce Inna Yaduwa?" Ta girgiza kai, ba ita ba ce Inna Yaduwa. Mahaifiyata ta yi aure. Ina zaune ne a hannun Inna Yaduwa wadda ta haifi mahaifina. Ya ce, "Allah ya ji kan mahaifinki." Bata amsa ba sai suka yi shiru su duka. Can ya ɗago kai yana dubanta. Ya ce, "Ran nan kin shigar da ƙorafin kada na yi miki tambaya wadda ta shafi bil'adama, ko meye sanadi?" Ta yi murmushi ta ce, "Saboda ka yi min bayanin waye ɗan adam kuma na gamsu. A matsayinka na malamina na san kana son ɗora ni akan abubuwan da ban sani ba, to shi yasa na ce maka haka. Kaga sai ka yi min tambaya a wasu halittun, wataƙila kai baka sani ba, ni kuma na sani, sai na baka haske kamar yadda ka yi a gaske." Zai yi magana kenan 'yan ajin wajen su 10 suka danno kai sakamakon lokacin da ya ƙare, don haka ya fasa maganarsa ya miƙe tsaye ya koma gaban allo a inda kujerar malamai take, don dama shi ne da darasi da zarar an dawo. Ya yi zaune yana tunanin maganganun da suka yi da Shahuda.
Ya dinga auna su a mizanin da ya dace ya ajiye su, amma dai ya gaza gane inda suka fi cancanta ya ɗora maganganun nata. A haka ɗalibai suka dawo gaba ɗaya, ya ci gaba da gabatar musu da darasi. Tun daga wannan rana Uncle Hamza bai kuma samun sararin tsayawa da Shuhuda ba, kasancewa ana cikin lokacin karatu ka'in da na'in sakamakon jarabawar da ke tunkarowa. Gaba ɗaya ya tattara al'amarinta ya ƙyale. Idan ma ya shiga ajin baya bari ko ƙwayar idanunsa ta gani, ko da yaushe cikin baƙin gilashi yake. A haka suka cinye wannan zangon karatun, aka yi musu hutu. Wata ranar Laraba Shuhuda na kicin, ɗan wake take yi. Yau tun da ta tashi take mitar a yi ɗan waken, ita kuma Inna Yaduwa ta ce ba za ta yi ba, idan tana buƙata ta shiga kicin ɗin ta yi, ita ma mace ce. Dariya Shuhuda ta yi ta nufi kicin tana cewa, "Kin dai san zan iya girkawa ko?" Shine ta shiga kicin tana haƙilan yin ɗan wake. Inna Yaduwa na falo tana kallon yadda Shuhuda ke shige da fice daga kicin zuwa falo. Ta gama ɗan waken ta zo falo ta zauna ta yanka tumatiri. Inna Yaduwa ta kawar da kai gefe guda ta nuna kamar bata san da shigowar Shuhuda ba. Ana haka ne wani yaro ya yi sallama, Inna Yaduwa ta amsa. Yaron ya ce, "Wai an ce Shuhuda ta zo, ana kira a waje." Shuhuda ta ɗago kai da sauri ta dubi yaron tare da cewa, "Ni ɗin ake kira a waje?" Yaro ya ɗaga mata kai alamun tabbatarwa. Ta ce, "Ka je ka ce nan gidan babu Shuhuda." Yaron ya juya zai fita, Inna Yaduwa ta tsayar da shi. "Kai tsaya." Ta aika wa Shuhuda saƙon harara, "Don tsiya an aiko kiranki zaki ce babu Shuhuda a gidan nan?" Shuhuda ta juyo ga Inna Yaduwa idanuwanta jajir ta ce, "To ina Shuhuda?" "Ina ce ni sunana Yakub." Inna Yaduwa ta sake ƙulewa ta kai wa Shuhuda bugu da hannu, amma kafin hannun ya isa jikin Shuhuda sai ya sandare. Inna Yaduwa ta ji gaba ɗaya jijiyar hannunta sun daskare, kamar babu jini a tare da hannun. Shuhuda ta ce, "An faɗa miki ana duka na? Ko don kin ga ina raga miki? To sauke hannun." Bisa ga tsananin al'ajabi sai hannun ya koma shafal. Inna Yaduwa ta tsorata ainun ga wannan lamari. Shi ko yaron dariya ya kama yi don bai da isasshen wayo. Shuhuda ta dubi yaron ta ce, "Ka je ka ce wa wanda ya aiko ka nan gidan babu Shuhuda." Yaron ya juya yana dariya. Ita kam Inna Yaduwa gaba ɗaya tsurewa ta yi. Anya kuwa wannan yarinyar ba aljana ba ce? Jikinta na ɓari ta miƙe ta nufi ɗakinta. Waya ta ɗauko domin kiran 'ya'yanta ta sanar da su abin da ke faruwa, amma wani ruɗanin da ta lalubo lambar da za ta kira, tana kira sai kawai wayar ta katse kanta, kuma ga cikakken caji, amma kiran ya ƙi yiwuwa. Ta yi jigum tana mamaki, wannan aikin jinnu ne, babu ta baba Shuhuda aljana ce. Idan ta yi la'akari da ƙwararan hujjoji, misali an tsarga yatsanta an ga nono na zuba, an je asibiti allurar da aka yi mata ta karye, daga baya labari ya zo likitan ya rasu, Masa'udu ya ji mata rauni an ga nono maimakon jini, sannan tana wasu ɗabi'u waɗanda sun zarce a ce lalurorin taɓuwar ƙwaƙwalwa ce. Anya kuwa lokacin da aka haifi Shuhuda, jinnu ba su yi musayarta da ɗiyarsu ba? Ba shakka wannan haka yake, jinnu sun ɗauke ɗiyar Karimatu a ciki ko bayan ta aihu suka sauya mata da wata 'yar da tasu ce. Idan haka ne meye abin yi? Zuciyarta ta ci gaba da bugawa, ta rasa abin da ke yi mata daɗi a rai. Tana cikin wannan hali Shuhuda ta shigo ɗakin a ruɗe tana cewa, "Wayyo zai kashe ni inna, ki taimake ni, wallahi mugu ne, gashi can an hana shi shigowa, kashe ni zai yi." Kafin Inna Yaduwa ta samu damar tofawa tuni Shuhuda ta ɓuya a bayan Inna Yaduwa. Sai kuka take tana kiran taimako. Kan Inna Yaduwa ya ɗaure sosai, tsoro ya sake shigarta. Bata san lokacin da ta duƙunƙume Shuhuda ba tana cewa, "Waye?" Shuhuda ta kasa magana, kuka kawai take yi kamar za ta shiɗe a gurin. Cikin jarumta Inna Yaduwa ta ɓamɓare jikinta daga na Shuhuda ta nufi falo. Bata ga kowa ba, tana tafiyar sanda ta fito harabar gidan, nan ma bata ga kowa ba, hatta mai gadi babu shi, babu alamar shi. Sai dai a ƙofar gida ta jiyo hayaniya.
Don haka kai tsaye can ta nufa, ta tarar da ƙofar gidan danƙam da mutane. Wai wani ɓarawo ne aka kama ya shiga wani gida a layin ya yi satar janareto. Da ta dawo gidan iske Shuhuda ta yi kwance ɗaiɗai a kan gado yadda kasan ta ɗauki lokaci tana bacci. Inna Yaduwa ta kai hannu tana bubbuga ƙafafuwan Shuhuda, alamun tayar da ita. Shuhuda ta buɗe idanunta sun yi jajir saboda bacci take kashirɓa. Inna Yaɗuwa ta haɗa ido da Shuhuda sai ta rasa me za ta ce mata. Hasali ma duk sai ta ji ta manta abubuwan da suka faru a ɗazun. Cikin muryar bacci Shuhuda ta ce, "Inna, lafiya kika tashe ni?" Inna Yaɗuwa ta ce, "Kin gama cin ɗan waken ne?" Ta girgiza kai. "Ai na faɗa miki ya lalace. Ba shi ya sa na shigo ɗaki ba don takaici." Inna Yaɗuwa ba ta san ya aka yi ba ta koma falo zauna akan kujera. Tunaninta ya ɗan dawo. Ta tuna abubuwan da suka faru ko kuwa a mafarki ne. Ta shiga ta babar yadda abubuwan suka faru kamar gaske kamar kuma a mafarki. Miƙewa tsaye ta yi a lokacin da zuciyarta ta gama yanke mata duk abin da ya faru a bayyane ne, don haka zaman gidan bai ganta ba. Zama da aljana sai dai me. Tana miƙewa da wannan ƙuduri sai ta ji wata irin kasala ta zo mata. Ta ji kamar ta manta yadda abubuwan suka faru. Bayan sallar magariba Inna Yaɗuwa da Shuhuda suna zaune a falo tamkar kurame haka suke. Babu wadda ke yi wa wata magana, kowacce da abin da yake yi mata yawo a rai. Alhaji Sada ya yi sallama tare da shigowa, ya gaishe da Inna Yaɗuwa. Shuhuda ta gaishe shi. Sai suka yi shiru. Inna Yaɗuwa na son sanar da shi abin da ya faru, amma ta gaza daga harshen ta bare ta furta. Wani irin nauyi take jin harshen na yi mata. Shirin ya ɗauke su wani lokaci kafin daga bisani Alhaji Sada ya katse musu shirin da cewa, "Inna, jiya angonki yana tambaya ta ku, wai baya samun wayar." Inna Yaɗuwa ta yi gajeren murmushi ta ce, "Bar ja'iri, bai neme ni ba, amma ni da wayata kullum take da caji." Shi ma Alhaji Sadan murmushi ya ce, "Ni ma abin da na ce kenan." Ta ce, "Yaushe zai ƙara karatun nashi ya dawo ne?" Alhaji Sada ya ce, "Saura shekara 2. Ya faɗa min ƙila ma a can zai yi aiki, saboda tun yanzu gwamnatin ƙasar tana kyarkyarar shi. Kin san angon naki akwai himma." Ta ce, "Dama haka ake so." Alhaji Sada ya dubi Shuhuda ya ce, "Ke ya ɓangaren naki karatun? Na ji an ce baki mayar da hankali. Wani malamin ke ya same ni ya ce idan kin je makaranta babu abin da kike sai wasa. Haka ne?" Ya ƙarashe magana cikin yanayi na zolaya. An taɓo wa Inna Yaɗuwa inda yake mata ƙaiƙayi, amma ko da ta haɗa idanu da Shuhuda sai ta ga kamar tana yi mata gargaɗi kada ta yi magana. Ta daure cikin jarumta da niyyar furta abin da ke ranta, amma sai saɓanin hakan ya fito daga bakinta. Ai kuwa ba a ce Shuhuda ba ta karatu ba, yarinyar da kullum ba ta da wani aiki sai na karatu. Kawai dai ina ganin irin waɗannan malaman ne da suke da ƙyashi akan ƙwaƙwalwar da ɗalibansu suke da ita. Alhaji Sada ya faɗaɗa murmushinsa ya ce, "Gaskiya shi ma shaidar kirki ya yi mata." Ya ce duk cikin ɗalibansa babu wanda ya yaba da ƙwaƙwalwarta kamar Shuhuda. Kawai na yi hakan ne don tabbatar da abin da ya faɗa. Inna Yaɗuwa ta rasa me yasa ta kasa faɗa masa cewar Shuhuda aljana ce. Babu abin da ta sani sai shirmen aljanu. Shuhuda kan rusunar da kanta ƙasa kawai ta yi. Nan ya ɗan ja Inna Yaɗuwa da labari yana sanar da ita abin da malamin ya faɗa masa. Daga ƙarshe ya ce yaron yana da natsuwa da mai da hankali game da ɗalibansa. Ya ce min shi ɗan asalin Katsina ne, sunansa Hamza. To masu sauraro, a nan zan naɗe muku tabarman wannan shiri duba da cewa lokaci yana ɗaga mana hannu. Da kuma ta shirin daga marubutanmu ne inda muke karanta muku littafin Mata'ul Hayat, littafin Zara'u Baba ya kasai, da tare da ni Zainab Yawale Sharif nake cewa mu kasance da ku a wani lokaci.
Garin ya waye dukan duhu na yayewa.
To masha Allah, a gaida Zainab Yawale Sharif cikin Shirinmu na daga marubutanmu inda take karanta mana littafin Mata'ul Hayat. Kada ku sha'afa, shirin nan ne na Gari Ya Waye kuke sauraro daga nan S Radio. Garkuwar al'umma mita 105.9 a nan Abuja da ke lamba 59 a kan titin Faraku nan Wuse. To lokaci kuma da za ku shigo yanzu domin tofa albarkacin bakinku kan wannan littafi da Zainab ta karanta mana, 08155517305. Lamba ta gaba ita ce 08036138569. Assalamu alaikum. Da fatar za a rage sautin akwatin rediyo kafin lokacin da za mu ɗauka. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke magana kuma daga ina?
Kana magana da Maman Fatima daga Ajata, gefen Ami Bara.
To Malama Maman Fatima, kin saurari a littafi?
Eh, gaskiya na saurara.
To masha Allah, me kika ƙaru da shi a cikin karatun?
Gaskiya dai a nawa tunanin in na yaɗuwa ga mutu jaraba, sai dai Allah ya bata ikon cin jaraba.
Ah, kina ganin kamar za ta samu matsala kenan?
Eh to ni dai a nawa tunanin ba, Allah dai ya bata cin jarabawa.
Amin amin. Amma ni ba ni ganin kamar za ta samu matsala saboda ai jikarta ce kuma tana son ta. Amma bari mu ji masu sauraron mu. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, da wa muke magana kuma daga ina?
Na kwana.
Alhamdulillah, an tashi lafiya.
Na kwana.
Alhamdulillah, lafiya lau, an tashi lafiya.
Lafiya lau.
Alhamdulillah, da wa muke magana kuma daga ina?
Na magana da Suwaiba.
To Hajiya Suwaiba, kin saurari daga marubutanmu.
Eh gaskiya na saurare kuma Allah ya taimaka, Allah ya ba da sa'a.
Amin, muna godiya sosai Hajiya Suwaiba.
Na gode.
Assalamu alaikum Malam Abdullahi.
Tashi lafiya.
To mun gode sosai.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barka.
Alaikum salam wa rahmatullah, barka da sake shigowa.
Shi ne dai dan mutanen ganin karamar hukumar Sumaila jihar Kano.
Ya haɗa jihohi uku.
Mazaunin Jos da Abuja.
Eh, wanda ya haɗa jihohi uku.
Ai ina garma suna baka.
Ikon Allah, tun daga Kano asali dama daga Sumaila, yanzu kuma aka haɗa Jos da Abuja. Ai kaga
In ko wannan a kwana tashi kuma abin ƙara gaba ƙara gaba yake.
To Allah ya ƙarar da mu gaban cikin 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 na'am na'am.
Ubangiji na alkhairi ba. Lallai kam na saurari abubuwan da aka fito na littattafan da yake nishaɗantarwa.
Masha Allah. To subhanallah. Layinsa ya katse. Assalamu alaikum. To wannan bai ma rage akwatin rediyonsa ba, bari mu je ga na gaba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, da wa muke magana kuma daga ina?
Kuna magana ne da Suleiman Hassan ɗan
Malam Suleiman, akwatin rediyon ka yawa, za ka iya ragewa ko mu je ga na gaba? Hello.
Farko dai mune muku fatan alkhairi.
Masha Allah.
Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
Amin amin. Ka saurari nasiha da abun nan daga marubutanmu.
Eh, na saurara.
Masha Allah. To me za ka iya cewa kansu?
To mu dai wannan baiwa Allah sai dai mu ce Allah ya fitar da ita.
To amin amin, mu ma Allah ya fitar da mu.
Allah ya kiyaye gaba.
Amin amin, mu ma Allah ya fitar da mu duka.
Amin.
Muna godiya sosai, da fata za ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Assalamu alaikum.
Yawa waya ce kai abu ta kaza ba san me yake faruwa ba.
Ai afuwa, na'am na'am.
Na, wato littafin nan naku abu ne wanda yake da abun al'ajabi da kuma abun ɗaurewar kai da kuma abun nishaɗantarwa.
To menene abun al'ajabin a ciki?
Yawwa, abun al'ajabi ta wannan ba Allah ta shiga tsaka mai wuya.
Ita kakar kenan.
Ta kakar.
Na'am.
To kaga dukkan masu saura duk wanda zai kawo harsashen cewa ga inda ƙarshen ta zai kasance idan ya iya nasa harsashen.
Gaskiya ne.
Akwai irin tsaka mai wanda ta shiga.
Gaskiya ne, ta shiga tsaka mai wuya.
To irin wannan shine yake zama izina a kawo nan mu kanmu masu saurara.
Na'am.
Zai ma izina shine mu kasance masu aikata alkhairi irin da muka tsinci kanmu. To mu nemi mafita a gurin Allah.
Kenan. Na'am, tabbas kenan.
Domin an shiga zarge-zarge kenan. Da fatan Allah mana ɗauki. Dan alfarmar Allah da Alƙur'ani.
Amin amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Daga Abdullahi Ibrahim Gani Sulela, mazaunin Kano.
Muna godiya sosai Malam Abdullahi Ibrahim, da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana kuma daga ina?
Kuna tare da Abdulhamid ɗan Zaria, mazaunin Jabi Gareji, ubangidan Abba Gida Gida, gwamnan Kano.
Ka ce astaghfirullah.
Na?
Ka ce astaghfirullah.
Haba, sai a ce astaghfirullah bayan gaskiya na faɗa.
Ba za ka ce astaghfirullah ba, zai ma amfani ba.
Akan me zan ce astaghfirullah bayan gaskiya na faɗa, ubangidan shi ne.
Astaghfirullah, to ni na faɗa ma.
Kai dai kamar da ka saboda ka san ni mai gidan naku ne da gaske.
Astaghfirullah. A'a. Ubangidan Abba Gida Gida. Ko da yake bari in yi shiru dai.
Na?
Ai za su bugu, suna jin ka dama. Ka saurari.
To ya Na saurari daga marubutan mu, gaskiya mun ji daɗin wannan shirin sosai wallahi kuwa.
Ka saurari.
Duk da ma dai na saurara ne ma kusan ƙarshe, amma na ƙaru gaskiya sosan gaske.
Za ka iya samun cikakkensa a shafina na Nasir Suleiman Sale a Facebook. Za ka iya samun cikakkensa a shafina na Nasir Suleiman Sale. Za kuma ka iya samu a YouTube in an jima a Salula Multimedia.
Ok, to shi kenan, Allah ya
Gobe kuma za mu ci gaba insha Allah, da fatar za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Aha. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Barka da safiya, an tashi lafiya?
Alhamdulillah, kake?
Alhamdulillah. S Radio garkuwar al'umma.
To ya kuke a aiki?
Alhamdulillah.
Muna jin daɗin shirye-shiryen ku sosai, amma wani wanda ya yi magana.
Eh, amma ka ɗan rage akwatin rediyon ka kafin ka je kansa. Kaga ba mu iya ƙara volume mu ji ka sosai.
Ok, to shi da magana ya mai gidan Abba Gida Gida.
To ina ga dole dai za mu sauke ka tunda ka kasa rage akwatin rediyon, don ba za mu samu mu iya sauraron ka sosai ba.
Ok, ba ka ji yanzu?
Yawwa, to yanzu. Ai baka rage ba. So ka rage akwatin rediyon ka sai mu samu mu ji me kake faɗa, don in na ƙara inda za mu ji ka kuma abin ba zai mana daɗi ba. Assalamu alaikum. Da wa muke magana kuma daga ina?
Tashi lafiya, sunana Murtala zan ku daga Maitama.
To Malam Murtala daga Maitama.
Eh, gaskiya ni abin da ke hankali na a cikin littafin nan.
Na'am.
Gaskiya Shahuda ba mutum ba ce, aljana ce kawai.
A'a. Tama tana da uwa fa mutum, tana da uba mutum. Ta baka labarin ma yanda mahaifinta.
Ta iya yiwa aljanu sun shiga jikinta suna caccanza, wani lokacin ta zama ita ce, wani lokacin kuma aljanun su zo ba ita ba ce.
Ok, to amma ya aka yi koyaushe aka tsaga jikinta ake samun nono?
Ai sanda za a tsaga nata ba ita ba ce ba, aljanun ne a jikinta lokacin.
Daga farkon littafin zuwa yanzu ka fahimci inda take mutum?
Eh, to gaskiya na da sun dai ba tun daga farko na fara sauraron sa ba.
Ok, to in kana Facebook ka duba shafi na Nasir Suleiman, za ka samu farkon har zuwa na yau.
To shi kenan, insha Allah zan duba.
Muna godiya sosai, da fata za a ci gaba da kasancewa tare da Muna godiya sosai.
Tashi lafiya. To na gode, a tashi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke magana kuma daga ina? Alhamdulillah.
A gida aiki.
Alhamdulillah. Da wa muke magana kuma daga ina?
Hello?
Alo, muna jin ka.
Hello?
To wannan layinsa ya katse, ba ma an kara ba sai na ga lokacinmu ma ya gudu. Mai kira na ƙarshe da zan iya ɗauka. Assalamu alaikum. Zai yi ka rage akwatin sautin rediyon ka mu samu mu saurare ka?
Eh.
To ɗan rage, dama kai ne na ƙarshe da zan iya ɗauka. Baka rage ba.
A ga shi nan rage.
Muna jin ka.
An tashi lafiya.
Alhamdulillah.
Ya aiki?
Alhamdulillah, baka fa rage akwatin rediyon kan nan ba.
Ok, yayin ina ragewa. Na faɗa sama.
To, mai kira na ƙarshe kenan da za mu iya ɗauka a cikin wannan shiri. Muna neman afuwa saboda ƙarancin lokaci. Da fatar za ku bibiye mu gobe domin jin sabon shirin. Ga waɗanda ba su samu cikakken shirin ba, za su iya duba shafi na Nasir Suleiman Sale a Facebook, ko kuma su duba Salula Multimedia TV a YouTube. Sannan kuma za su iya duba shafina na TikTok, wato Nasir Suleiman, domin jin sabon shirin a gobe ko kuma samun shirye-shiryen da suka gabata. A yanzu a madadin wanda ya haɗa ni da ku, Abdulwahab Hudu, ni da na shirya kuma na gabatar, Nasir Suleiman Sale, nake ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Mutanen kirki da gaskiya suka shirya ta tunanina ai da ni da ke ba saɓawa.
Kaji mai gida a bar dai tonawa.
Ke ba kya san zama da kowa na yarda, an ce kishin ki ya ɓaci kowa ya shaida.
Wanda na ɗanɗana muku.
Ɗan baiwa.
Ya khadimal Islam subhana ya agaza muku.
Ɗan baiwa.
Albarkacin ka dukan mai sanya ji baitukan zan turo mai.
Mun kama annabi kamkam don matsayinsa ya fi gaban komai.
Nan gun nake riƙe linzamin dokin mada'ihu.
Ɗan baiwa.
Alkanta mawi na kowa mai kogin nasa'ihu.
Ɗan baiwa.
Ya rabbi kar ka bari dan burin ‘yan masalihu.
Ɗan baiwa.
Nai baitukan raba kan al'ummar ɗaha wanda ka taro mai.
Mun kama annabi kamkam don matsayinsa ya fi gaban komai.
Mun kama annabi kamkam dan matsayinsa ya fi gaban komai.
Mun kama annabi kamkam don matsayinsa ya fi gaban komai.
Mai zaman lafiya.
Kada ka ƙyamaci yara, ka kasance mai sauraron su tare da ba su lokaci domin jin ra'ayinsu. Hakan ne zai baka damar sanin halin da suke ciki mai kyau domin ka ƙarfafe su, kuma ka fahimci wata matsala tasu domin ka samu damar magance ta da wuri. Kasance aboki ga yaranka domin ka tseratar da su daga abokan waje wanda ba lalle ne ka san me suke shawartawa ba. Wannan saƙon faɗakarwa ne daga hukumar gudanarwa ta S Radio Garkuwar Al'umma.
To, masha Allah, shirin Gari Ya Waye kenan kuka gama saurara. Kada a sha'afa, da misalin ƙarfe 9 daidai akwai shirin na Ji Ka Ƙaru tare da Rukayya Abdullahi Maida. A yi sauraro lafiya.
Sayyidul khalqi wanda ya yi kiran mu guje wariya da bambanci.
Zaman lafiya da junanmu.
Har iyalansa har sahabbansa wanda san ba su yin ƙabilanci.
Zaman lafiya da junanmu.
A hanyar Rasulu mai yin kira da sassauci.
To, muna godiya da lokacin da kuka ba mu.